Duhun Daji kashi na biyu. Wannan mata da kika ba wa yarinyar ɗin ba mutum ba ce, aljana ce. A ranar ta fito yawo ne cikin duniyar bil'adama. Wannan yarinyar da kike gani kuwa sunanta Riya, ba sunan da kuka santa da shi ba ne. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan cikin kashi na ɗaya, to ga mu cikin kashi na biyu, Duhun Daji, matar da marubuciya Ɗan Hamza ya karanto muku. Hankalinta ya ƙara kwanciya jin yarinyar bata ma duniyar mutane. Buga cikin ƙwaryan ya tare da ambaton sunan Riya. Ita kuma yarinyar ta fara waige-waige domin ta ga kowa yake kiranta. Ta gama waige-waigenta bata ga kowa ba, ta ci gaba da abin da take. Miƙewa ta yi tare da yi masa sallama ta fito domin komawa gida. A gefe guda kuwa miƙewa ta yi domin ta gaji da jan igiyar Nashir domin su koma gida. Tana shiga, naman da ta samo jiya ne kawai ta ɗauko tare da gyara shi. Duka duka bai fi minti 5 ba ta gama abinku da lamari na aljanu, inda ta zuba nata, sannan ta samu wani abu wadda da shi suke amfani a matsayin kwano ta zuba ma Zulga. Nuni kawai ta yi ma kwanon ɗin, sai gashi ya dawo ya sauko a gaban Zulga. Murmushi ta yi tare da jin tausayinta. Gashi dai ita mutum ce, amma ta iya abubuwa na aljanu ba kaɗan ba. Nan ta ɗauki naman ta fara ci. A lokacin da Biba ta isa gida, bata bari an fahimci abin da ke damunta ba, illa ruwan zafin da ta yi ta shiga har ta samu sauƙi kaɗan. Amma fa Jillo ya ci ubanta ba kaɗan ba, tunda har ƙari sai da ya ja aka yi mata. Ita ba mai haihuwa ba, amma kuma gashi ta je an yi mata ƙari ta da buƙatar haka domin ta je asibiti a ɗinke ta. Alhaji, dole ne fa sai ka ƙara ba da wani naka sannan za ka samu ka haye kujeran da kake son hawan nan. Amma idan ka ce ba za ka ba da na wani naka ba, to fa gaskiya sai dai ka haƙura da mulkin nan baki ɗaya. Abin da baka sani ba shine duk wanda kaga ya samu mulki a ƙasar nan, to tabbas ya ba da nashi ne sannan ya sa yake samun nasara ya haye. A lokacin da ya ida masa wannan magana, jikin shi na rawa ba kaɗan ba saboda yanayin da yake ciki. Ya riga ya ba da yaran shi har guda huɗu, amma gashi ba a dace ba, kuma wai yanzu ana maganan sai ya ƙara, sai ya ƙara. To ina zai bayar in dai ba kanshi zai bayar ba? Maganar da ya mishi ne shine dalilin dawowar shi daga tunanin da ya tafi. Ya ce, yanzu fi sabilillahi haka za mu yi da kai? Kai ne fa ka ce mini na ba da yaro, ina ba da yara huɗun nan sun isa, zan samu kujerar nan. Amma yanzu ko ka zo ka canza mini magana. To a gaskiya ni ban da ɗan da zan bayar yanzu. Murmushi ya tare da faɗin, za ka iya ba da na maƙota aiko, yaro kawai muke buƙata. A je a tsinto yaro ko a kan layi ne, duk wadda aka samo za su yi. A lokacin ne ya sauke ajiyar zuciya haɗi da hamdala, ya ce a samo, a samo to na kan layin ma waɗanda iyayensu ba su damu da su ba, suke sakin su sakaka su haife su su ƙyale su kamar wasu dabbobi. Ni yanzu zan wuce gida, na san iyalina suna jira na. A haka ya yi sallama da shi akan cewa za a samu yaron layi shi kenan. A kwance yake akan three-seater na ɗakin shi yana latsa waya, duk jikin shi yayi sanyi sai zillo yake yi. A haka ya gaji ya fito zuwa babban falon gidan. Momi ce a zaune kan kujera tana gaisawa da baƙi, inda ya iso tare da gaida su ya shige kicin domin ya sha ruwan sanyi. Yana sha ya fita ta ƙofar baya. Bai damu ba idanun shi za su bai damu da waye ba, kawai idanun shi suka sauka kan Daddy yana saduwa da akuya. Ya kulle mata baki saboda kada ta yi ihu. Da sauri ya ja da baya, Allah dai ya taimake shi bai gan shi ba. Wata irin muguwar tsana da ƙiyayya ne ta taso masa mai kamar menene, tamkar zai kurma ihu. A haka ya dawo ɗakin shi tare da zama yana furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana sauƙi. Dama kuɗin da Daddy yake kashe mana da wannan abin kenan yake samo su. Ko da ya leƙa ta windon ɗakin shi, time ɗin ya riga ya gama har ya gyara wandon shi. Yana gamawa da ita kuwa akuyar ɗin ya buɗe wani rami, ramin da ya ciro ta ya maida ciki tare da ɗaura ƙofan saboda.
tare da ɗan barin ƙofar yadda za ta riƙa shan iska. Abin har tsoro yake bashi, ko dai mafarki yake ne bai sani ba. Marin kanshi yayi da mugun zafi domin ya tabbatar idan mafarki yake, amma zafin da ya ji a fuskan nashi ne yasa ya san ba mafarki yake ba, da gaske ne. Wata irin ƙwalla ce ta zubo masa ya share. Riya zaune take a gaban Zulga tana mai neman alfarma, tana so ta je duniyar mutane domin ta ji me ake ji a ciki, amma ta hana ta, tana tsoron kada wani ya ganta ya gane ta. Gashi ta riga ta yi mugun sabo da shakuwa da yarinyar, wannan shine dalilin da yasa ta hana ta zuwa duniyar mutane. Ta ƙara matsowa kusa da ita tare da riƙo hannunta ta ce, kada ki hana ni zuwa, domin ina so na san wani abu ne a can ɗin. Ina sha'awar na ga yadda mutane suke zuwa, ina sha'awa na ga yadda suke rayuwansu. Ina gani suna zuwa ta bakin rafin da nake suna wucewa, wasu suna tsayuwa, da yadda suke komai nasu, da yadda suke tafiya, da yadda suke sa kayayyakinsu gabaki ɗaya shine nake so na ga yadda duniyar mutane take. Ƙwalla ce ta zubo ma Zulga cikin zuciyarta take cewa, ai ke ma yanzu da kina cikin su mutanen ɗin, amma kishiyar uwarki ce ta kawo ki cikin nan waɗanda ba 'yan uwanki ba. Sai dai ki yi haƙuri, zan bar ki ki je can inda kike so, amma kuma sai na sa miki tsoro, sai na sa miki. Ba damuwa, za ki je, za ki je, za ki je, amma ko sai na haɗa ki da tsaro mai matuƙar girma tattare da ke, ko da za ki fita ba za ki tafi da Nashir ba. A fili kuwa sai ta ce, na amince ki je, amma a gaskiya ki bari sai gobe. Tunda aka gama haɗa breakfast ɗin ya ƙi fitowa saboda haushin Daddy yake ji, domin ya san za su haɗu da Daddy a dining table ɗin. Sai aike ake mishi akan shi ake jira fa bai fito ba, saboda haka ya fito rai a ɓace, ko gaishe da Daddy bai ba. Ummin shi kawai ya gaisar, ya ja kujera ɗaya daga cikin kujerun ya zauna. Mai aiki ta zuba mishi, Daddy ya kalle shi tare da faɗin, wai lafiya kake kuwa my son? Sai wani ciccijewa kake ta yi, ko dai baka da lafiya ne? Girgiza kai kawai ya washe gari duk wani abin buƙata sai da ta haɗa gu ɗaya tun ana gobe za ta yi. Washe gari kawai ta za a ɗauki Nashir, ta sha kuka kafin a tashi da shi. Sallama suka yi wa juna, sai ga wata iska fu ta yi sama da ita. Lokacin da iskan nan ta yi sama da ita, ta ɓace da ita ɓat, babu mai cewa ga inda ta yi ta kai shi. Nashir kuwa bawan Allah sai dai kawai ya koma gefe tare da ‘yar ƙwallon shi da ke gangaro mai, ya san zai yi kewa ba ‘yar kaɗan ba. Lokacin da ta isa garin Kaduna, ta tsinci kanta ne a gefen wani babban gida wadda ya amsa sunan shi gida. Ta rasa me za ta ƙara yi. Da sauri ta ɗauko rigar da ke jikinta, domin kuwa ta rufe mata har ƙafarta, sai ga ta a tsakiyar gidan. Shi dai mai gadi mamaki ne ya ishe shi, to ko dai gyangyaɗi yake ne har yarinyar nan ta wuce bai ga shigarta cikin gidan ba. Bai ida tunanin ba, ya duba ya ga babu ita, babu alamun ta ɓat. Abin ma sai kawai ya koma bashi mamaki, wannan baccin shi yake kawo mai haka, domin ya san bata isa ta shigo cikin gidan nan ba. Jillo kuwa shi banza ta faɗi, domin kusan kullum sai Biba ta zo saboda kada asirin ta ya tono. Duk lokacin da ta zo kuwa sai ya yi amfani da ita a sati wajen sau 5. Ba ta jin komai banda azaban da take sha, amma a haka take daurewa take bashi ya ci. Gashi abin ita ba ma gyara ba ne take yi, don dai ita kwaɗayi kawai ne, ita kwaɗayi shi ma kwaɗayi, a haka dai suke biya wa junansu buƙata. Allah sarki. A ɓangare guda kuwa Maman Zara tana nan kullum damuwar ta ƙaruwa take yi, don tana ji a jikinta ‘yarta da ta ɓata ba mutuwa ta yi ba, ita dai kawai idan ta yi ma malam magana sai kawai hantara da zagi yake mata, babu magana mai daɗi, sai idan Biba ce ta mai magana shine zai sassauta mata akan abin.
Duk wannan hali da take ciki bata taɓa bayyana ma wani daga cikin danginta ko mutum ɗaya ba. Allah kawai ta ci gaba da kaiwa kukanta, domin ta san shi ne kaɗai zai saka mata kuma ya mata hisabi da duk wanda ya cuce ta. A lokacin da ta shige ciki, sallama take kwalawa shiru, babu mutanen da suka fito. Zama ta yi a bakin ƙofa ta yi shiru kamar za ta yi kuka. Minti 30 da zamanta sai ga wata mata mai aiki ta fito ɗauke da kwandon abinci. Bata ma lura da ita ba har sai da ta isa ɗaya ɓangaren ɗin ajiye abincin, sai da ta zo fita sannan ta lura da yarinyar zaune har bacci ya fara ɗaukanta. Ta iso gare ta ta taɓa ta, firgita ta yi ta ce, "A taimaka mini da ruwa don Allah zan sha." Ita dai 'yar tsohuwar tsayuwa kawai ta tana kallon ta, sannan ta ɗebi in ta je ta ɗebo mata ruwa da fiye wata, sai kuma na roba shi kuwa ta haɗo mata da kofi ne, ta zo ta zuba mata ruwan sanyin nan ta bata ta sha. Muryar nan yin da ya ta ji ne ta ji ta a cikin wani irin yanayi. Zulga ta ce, "Ki ce mata kin gode mana." Shine ta ce mata na gode. Tambayar ta yi, "Daga ina haka yarinya?" "Ni ma kaina ban san wace ce ne ba. Da Allah ki taimaka mini, na rasa ƴan uwana ne duka sanadin gobara." "Allah sarki yarinya, ya sunanki?" Na manta sunan. Ni dai kawai ku taimaka mini. Tausayi ta bata ba kaɗan ba, ta ce, "Kin matuƙar ban tausayi sosai yarinyar nan, zan taimaka miki. To sai dai masu gidan ba su nan kuwa, ta sun tafi Dubai, sati za su dawo. Yanzu zan zauna da ke, idan ta dawo sai mu ji abin da za ta ce." Take ta ɗauki ‘yan ƙullin kayan yarinyar ta ce, "Tashi mu je ciki kin ji." Ta miƙa mata hannu suka tafi ɓangaren ta. Tana zuwa ta ajiye mata kayan a gefen katifa ta ce, "Ki zauna a nan kin ji, yanzu zan zo." Zama ta yi a gefen katifar tana jiran ta, sai ga Zulga ta bayyana ta ce, "Riya, wannan tsohuwan tana da mutunci sosai, ki mutunta ta kuma ki taimake ta, tana buƙatar taimakonki." Tana gama maganan nan sai gashi ta turo ƙofar ɗaki ta shigo da sallama a bakinta. Farantin abinci ne a hannunta wadda ta taho da shi, shinkafa da miya har da nama, ga su kabeji gefe, ga kuma ruwa mai sanyi da ta miƙo mata. Ta ce, "Ki ji kin ji ƴata, ki cinye ki ƙoshi kin ji ko ƴata?" Amsa mata ta ce, "To na gode sosai, Allah ya biya." Ta fara loma ɗaya kawai ta ji ba za ta iya cin abincin ba saboda ba ta iya cin abinci irin wannan ba. Ta ɗan yamutsa fuska kaɗan. Zulga ta ce, "Ki ciriya kin ji, yanzu kin dawo duniyar mutane ne, don haka haƙuri ya same ki. Idan ba za ki iya ba in kawo miki irin namu." Share hawayen fuskanta ta yi saboda ta ji an ce ta dawo duniyar mutane alhali ba ta saba da su ba. Ya za ta yi da ranta? Ya za ta yi da kewar Nashir? Wayyo Allah na, ta furta inda ta girgiza kai ta ce, "Bara in ci, in ban ci ba kin ce za ki ce in dawo duniyar mu. Zan yi haƙuri, amma ni dai a bani Nashir ɗina." Murmushi Zulga ta yi ta ce, "Nashir kuma ai sai mutane su rinƙa kallon ki wata kala. Ki bar shi dai tukunna, zai rinƙa kawo miki ziyara." Haka ta tafi ta barta da kewa, ta ci abincin har da amai ta yi wa baiwar Allah nan. A gefe guda kuwa a zaune suke a wajen motocin gidan ɗin suna hira, inda ya ce, "Muhammad, yanzu ya kenan za a yi? Ka ga dadinka shine ya ci zaɓen nan, ya kamata mu taya shi murna, ko ba haka ba?" "Haka ne bros, gaskiya ya kamata kam. Amma fa ka sani fa bros, tun da aka yi kidnapping ɗina daddy baya buƙata in fita ko nan da can ne. Yanzu dai kawai ka shirya mana fita, zan san dabaran da zan yi fita, ko in ce wa ko ka ce wa hajiyarka, ko kuma ka ce hajiya ce ba lafiya, sai mu je kawai a sha hidima." Da wannan zance suka ƙara gama komai aka bar shi haka za a yi wa daddy, domin shi Salim abokin Muhammad ne sosai wadda har suka zamo kamar 'yan uwa na jini, har iyaye sun haɗa zumunci ta dalilinsu. Ai kuwa sun shirya sosai, sun shirya wa daddy inda har ya amince da fitar tashi. Dama kuwa tun kan su isa Salim ya sa an shirya komai da komai, abu na kuɗi nan da nan aka gama komai da komai. Sai kiɗa ne ke tashi kamar zai ɓalla kunnen masu sauraren shi.
Wannan kenan. A ɓangaren Riya kuwa, a cikin kwanaki ƙalilan ta fahimci matsalar da Zilga ta mata bayani game da wannan tsohuwa da take buƙatar taimako. Ganin kawai mutum suka yi a tsaye a kansu, yayin da Amir ya kalle ta tare da daka mata tsawa ya ce, "Ke aljanar banza, ki fice daga ɗakin nan yanzu, ko kuma wallahi na ƙoƙƙona ki da ayar Allah." Wani mugun tsawa ta daka mai wacce ya girgiza ɗakin baki ɗaya, ta ce, "Kai ƙaramin yaro, kai ba kai saka ƙona ni ba, illa ni na ƙona ka, kai da kake ɗan banza shashasha wadda bai san darajar ɗan adam ba." Take ko ta sauya halittanta ta koma wata halitta mai muguwan ban tsoro wacce ko ku masu sauraro idan kuka ganta sai kun firgita. Haƙora zaƙo-zaƙo, ƙumba mai uban tsawo kamar menene. Haka ta zuro dogon hannunta ta cafko mai bakinsa inda ta dinga murɗa mai baki kamar babu gobe. Gashi babu bakin ihu. Shi kuwa Sani yana ganin haka ya ruga da gudu zai fice daga ɗakin. Ina take Riya ta ɗaga shi sama ta buga shi da ƙasa, nan take ya suma. Ta ci gaba da ɗaga ma tsaga ma Amir, wai ta ci gaba da gana wa Amir azaba, inda ta ce, "Kun raina mutane saboda ku ɗin kun kasance 'ya'yan masu kuɗi, wannan shine dalilin yin hakan naku ba, amma ai hajiyar ku ba haka take ba, sai ku ne da kuka kasance shegu 'ya'yan banza ba." Zaro ido ya kamar zai mutu, ya dinga girgiza kai kamar wani ƙadangare. Ta ɗaga ƙafar shi ɗaya sama ta dinga lila shi kamar wani kwaɗo. Harshe ta sa ta ɗago Sani ta dinga zane shi. Nan take ya farfaɗo daga doguwar suman da ya yana farkawa ya ce, "Ya Amir, aljanan ta tafi ne ko kuma?" Buge masa bakin da ta yi ne ta ce, "Uwarka ce aljana, yau zan yi maganin ku a cikin gidan nan." Kiran baba mai aiki ta yi ta ji shi ne ta sassauta musu ta ce, "Da Allah daga yau ku riƙa yi wa baba wulaƙanci, ‘yan banza marasa hankali kawai." Sai ga ta akan gado a kwance kamar mai bacci. Take ta koma ta kwanta. Sai ga baba ta zo tana bubbuga ƙafarta inda ta motsa kaɗan kamar mai bacci. Ta ce, "Baba, sannu da aiki." In ta ce, "‘Yar nan, ina ta kiran ki tun ɗazu, ashe bacci kike?" "Wallahi kuwa baba, bacci ne ya ɗan sace ni domin na ɗan kishingiɗa ne." Ta ce, "Yanzu dai har yanzu dai baki faɗa mini sunanki ba, ki faɗa mini mana kin ji ƴata." "Sunana Riya." "A'a, to masha Allah." Daga nan ne suka ci gaba da mu'amalar su duk abin da ya kamata. Tun daga wannan ranar ko da su Amir suka sha azaba suka daina yi wa baba wulaƙanci ko ɗaya, illa ma mutunci da girmamawa da ya shiga tsakaninsu. Har mamaki mamaki da ke ji ganin yadda daga zagi da hantara tsakaninsu, amma yau su suke girmama ta har da gaisuwa. Kai, abin da kamar wuya. Dama haka ne ai, rayuwa kenan, juyi juyi. Wannan takaitacce kenan. Dole shi yasa ya samu karen da aka ce mai a can ɗin kuwa, ya sa wasu ‘yan dama-dama suka samo masa shi. Kare ne na farautar su suka bashi shi. Ya yi abin da malam ɗin ya ce masa, sai ya sadu da kare. To hakan kuwa aka yi, take ya gama komai. Mu je kashi na gaba.